Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Basiru Sani, mai gabatarwa a cikin shirin nan namu mai suna Kujerar Siyasa. Kamar yadda kuka sani, a kowace rana mukan ɗauko baƙo ne mu zauna da shi mu tattauna da shi dangane da ita kanta siyasa. Yau ma mun sake ɗauko muku wani ɗan gwagwarmaya kuma shahararre, wani ginshiƙi cikin garin Anka ɓangaren siyasa. Amma kafin mu soma a cikin shirin, zan so ku ɗan ba mu dama mu je mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Baƙon dai namu yau sananne ne wanda kuma ƙila wasu ba su san shi ba, amma dai na san wasu sun san shi. Saboda haka babban baƙonmu, barka da zuwa. Masu kallon mu suna son ka gabatar musu da kai kanka, taƙaitaccen bayani dangane da kai kanka.
Masha Allah. Sunana Honorable Ɗahiru Muhammad Anka, ɗan shiyar Yari, ciyaman na Galadima Ward.
Masha Allah. Wace duba da mun shigo kai tsaye wannan shiri kan siyasa ne za mu yi batu. Amma kafin nan, wace siyasa kake? Ina nufin wace jam'iyya kake a siyasa?
Wace nake yi? Jam'iyyar PDP.
Kana jam'iyyar PDP. Shin jam'iyyar PDP da kake ka daɗe cikin ta koko daga baya ka?
Eh, PDP. A'a, ni ban taɓa siyasar da ba siyasar PDP ba.
Sai PDP. Menene ya ja ra'ayinka har ka tsaya wa siyasar PDP, baka taɓa canza wata siyasa ba?
Gaskiya babu, saboda na ga siyasar PDP siyasa ta mai adalci, mai kishi, saboda ba ta da yaudara cikinta, babu cin amana.
Kamar
Shi yasa na yi tsayi na cikinta. Saɓanin da ai na yi siyasa, saɓanin wani gwamna da mun kai, yake ban iya faɗin suna ne. Mun yi siyasa don shi ya yaudare mu ya tsallake ya batta. An kai da ni in dawo ni ce a'a, ni ba ni iya barin ta PDP. In sam na yi ta, kai ni na yi ta ba ta ma samu ba PDP, saboda na ga adalcinta. Shi yasa na tsaya gwargwado ni tsayi na Na yi shekara da ta kai 20 cikin PDP.
Ka dai jima. Aƙalla yanzu ka yi shekara nawa ciki? Wane ƙalubale ne ka fuskanta tun daga wancan lokacin da ka fara siyasar PDP zuwa yanzu, wanda abun baka za ka iya mance shi ba gaskiya?
Tun 99. To, mun yi ta fuskantar dai barazana gaskiya tsakani da Allah. Muna ganin ana siyasa 'yan yaudara sun shigo. Ana siyasa sai ka ga wani bi nan kujerar wani ta ci, sai ka ga saboda ƙarfin mulki an murɗe ta. An kai ta siyasun dai ga sunan rashin adalci ya shigo, babu abin da an ka amfana da shi.
Don wace shekara ka fara siyasar PDP?
Tun 99 na fara siyasa.
Da 99 zuwa 15, wane ne mai gidanka a can PDP?
Cikin siyasar PDP? Na yi siyasa gaskiya don wanga, ga shi nan, yaron Anka.
Ok, Alhaji Yari. Har yanzu yana siyasa?
Yana siyasa har yanzu ɗan PDP.
Har yanzu ɗan PDP.
Har yanzu PDP.
To yanzu da muke cikin wannan, wane ne mai gidanka a wurin?
Yanzu ba ni da jigon da ɗan siyasa ta da ya kai Bashari Os.
Masha Allah.
Shi a jigon siyasa.
Idan ka ce Bashari Os, ma'ana ciyaman na Anka Local
Shi da Dauda tsakani da Allah ban barin siyasar su har bayan babu duniya.
To
Ko wace iri ta ko sun ka ɗauko.
Menene ya burge ka akan tafiyar shi Bashari Os?
Gaskiya wallahi ni har tausaya mai nake. Saboda ya kai gwarzo. Shi ɗaya shi ke cikin garin Anka. Shi ɗaya ka taimakon al'umma. Har tausayi ne naka gani wallahi. Muna da manya amma duk sun ka waƙe sun ka wuce.
A cikin wannan magana da kai ta shi ga taimakon al'umma, shin wani taimako na yayi wanda har kai za ka faɗa ma 'yan kallo shi?
A'a, to ni har taimako tun da har ya zo gare ni. Ai kaga ni har ba sai ya
To yanzu dai 'yan kallon dai don wani sai ya buƙaci ya san ai taimako tun da akwai waɗanda ba cikin garin suke ba. Sai ka faɗa mana ko da taimako guda ne haka sai.
To ya taimaki al'umma dai da dama, har ga akwai ciyamomin mu na ƙauyuka wanda duk an ka ba mu mashina shekaran jiya.
Ƙwarai na sani.
Tsakani da Allah an ka ba mu mashina.
Lalle ina da
Saɓanin duk akwai elders dattawa waɗanda su ma duk an ba su mashina. Sa'annan an ka bi mata da tela da injin ɗan kirari da masu sana'a irin mara haka ƙosai duk an taimaka musu.
Ƙwarai lalle wannan haka To
Yau ga kaga an yi haka. Sa'annan akwai samari da dama waɗanda mu mun sani kafin har taimako ya fara zuwa gare mu. Waɗanda aka taimako da 200,000, 300, ko a sai ma kwano bandun biyu, uku, biyar, har 10.
Lalle haka.
Mun san waɗanda an ka sai ma.
Masha Allah. To duba da yanzu gwamnatin taku ce. Shin daga cikin dan ka san shi ɗan takara duk lokacin da ya zo akwai waɗanda in sun ka zo za su yi alƙawalin in sun ci za su yi wani abu. Dauda kuma ya yi wannan. Shin cikin abubuwan da Dauda ya lissafo, wani abu ne kake ganin Dauda ya cika alƙawarin?
To duk sanda Dauda ya taho kamfe inda hankali na ya kwanta da shi.
Na samu natsuwa da bawan Allah nan. In ya zo kamfe bai faɗa ma ga alƙawarin da za yi ma, ba shi ma ƙarya, amma kuma in ya faɗi abu zai yi shi, sai ya yi shi. Gwargwado dai abubuwan da ya faɗi gabana ina ji da yaren Hausa ya faɗi. To kuma gwargwado na an ka waɗanda ya faɗi ya yi su.
Kamar
Ya yi mana ko da Amurka ka hito ka zo gidan Emir, sai ka san an ko ɗan Amurka ya to ya san gida ya kai gida. Sa'an nan asibiti ni na san ba haka take ba.
Ƙwarai, lallai ba haka take.
Ba haka asibiti take ba. An gyara mana asibiti. Sa'an nan an yi mana gyaran titi tun daga Mayanci. Saɓanin da kana iya awa 3 baka zo Anka ba in ka zo hanyar Mayanci. Amma yanzu ko awa ba kai da Mayanci zakkuwa Anka.
To, me kake gani, wani abu ka fuskanta dangane da Dauda? Sai ka ji mutane abin da suke magana kamar bai mayar da hankali kan sha'anin tsaro ba, duba da abun ƙara ta'azzara ɗaya yake yi. Shin me za ka iya cewa dangane da ita wannan maganar da take yawo?
Sai dai in 'yan adawa ka faɗin haka nan. Don sai dai adawa. Ni na san saɓanin da akwai haka yanzu ina da esco na ƙauye na wajen Inwala. Ko shekaran jiya kowane ya zo da bindiga canji kamar AK-47 saboda kariyar ƙauye. Don saɓanin da duk ka shigo garin ga wallahi kame ka za a yi.
Kuma Dauda ya yi wannan.
Shi ya wallahi shi ya ba su ingancin na kowa ya kare kai.
Masha Allah.
Ni na sani da wanka.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa ku shagala. Za mu ɗan je mu dawo. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Za mu soma a cikin shirin. Shin akwai ma'aikata da ke ta complain an cire su daga ayyukansu?
Da yake duk da wayo na an ka fara siyasa ga ana kai lokaci irin haka.
Lallai haka.
Ni na san na tabbatar da ba shi ya fara haka ba. Sannan ko da ya yi ya ka cire waɗanda ka aiki biyu na ko uku. Akwai lokacin da mun ka san akwai mai ansa albashi likita ba likita ba an ka ɗaure mai gindi saboda rashin siyasa wancan ba mai
Rashin abun nan.
Ba adalata ba.
Ok, kenan dai duk waɗanda an ka cire maybe ba takardunsu ne ko kuma ba aikinsu ba ne.
Ba aikin suna ba.
Sai an
Sa'annan kuma wasu aiki biyu suka yi.
Wasu aiki biyu suka
Ka gani uku, ka ga cuta ta shiga.
Su ne sai an ka ciccire. Masha Allah. A cikin ayyukan muna son ka ba mu wani babban abu wanda zai zama abun alfahari, duk da can baya ka ɗan taɓo mana, amma muna son ka ƙara wa mutane wani babban alfahari wanda ƴan Anka ya kamata a ce sun yi alfahari da wannan mulki na gwamna na Dauda Lawal.
Na Dauda? To sai dai rashin godiyar Allah gaskiya ga mutane.
Ƙwarai haka ne.
Tsakanin da Allah, Dauda duk wanda a Anka bai cewa Dauda bai biya shi ba. Wallahi Dauda sai dai kai ya biyo bashi wanda a Anka. Ya taimaki ma'aikata saboda albashi ni na san akwai mai ansa 6,000, 7,000.
6,000, 7,000.
Naira 70,000 taka ansa, wani har da shidda.
Ƙwarai haka ne. Sai ya ƙara shi zuwa 70,000.
Ya ƙara shi zuwa 70,000.
Masha Allah.
To kaga ko gwargwado Allah ya mu ga lalura.
To. Wasu suna ganin cewa abubuwan da Dauda yake yi kamar yana almubazzaranci da kuɗin gwamnati. Irin kaga yanzu ana gina wannan ga Gusau ana ta zaman gyara ta da ga kuma filin jirgi da, amma kuma suna ɗaukar abun a matsayin kawai ɓannar kuɗin gwamnati ne ake yi. Shin me za ka ce dangane da wannan magana?
Da ka sami dariya. Ok, to dama irin waɗannan mutanen na waɗanda saba da a ba su kuɗi na al'umma na mutum huɗu, biyar, 10, 20, har 100, wannan iya haye shi na mutum guda.
'Yan
Sun saba da irin wannan. To gwamnati ba irin ta ba. Gwamnati ta wadda adda kishi, wadda adda kason talaka ya ƙaru. Yanzu hilin jirgi bana muna sa ran insha Allah muna gani Sokoto, Kebbi, ina jirgi na tashi da mutane ne, amma ban da Zamfara. To amma muna tunanin bana jirgi ya tashi Zamfara. To ni Allah ya lalura ka. Kaga babu laifi.
Sai tambayar mu kusan in ce ta ƙarshe. Wace shawara za ka ba wa manyan 'yan jam'iyyar su PDP? Shawarar da za ka ba su domin a samu nasara wa zaɓe mai zuwa.
Ok, zaɓe mai zuwa. A to shawarar za a ba su, za ni ba su. Bai kai yanzu ba irin wanga taimakon gaskiya gwargwado wanda sun ka ɗauko. In dai sun ka ci gaba da haka.
In Allah ya yarda babu haufi, dama shi ɗaya ya rage mana yanzu. Insha Allah duk abin da aka yi gwargwado na talaka ya ci gaba an yi shi. To yanzu wanga an riga an kai ƙarshen waɗancan, yanzu wanga shi ne an ka zaƙulo. Insha Allah duk mun ka ci gaba da haka, insha Allah muna tunanin Allah ya yarda ko da 12 za a yi abokan adawa mun riga mun gama da su.
An yi nasara.
An yi nasara insha Allah muka kaɓe.
Masha Allah. To wannan shine na ƙarshe magana da za mu yi. Wani saƙo za ka isarwa zuwa ga gwamna da kuma shi mai gidanka Bashari?
Mai gida Bashari. A'a, ni gwargwado ai bayan godiya ga Allah taƙaita zan yi. Kuma ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya riƙa musu, ya dafa musu. Allah ka shigar musu gaba. Allah shi kare su daga maƙiya.
To jama'a, kun dai ji tattaunawar tamu da babban baƙonmu na yau. Kuma a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawar tamu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Kada ku mance kuna tare da mu ta Ɗan Baƙo TV a koda yaushe. Za mu nishaɗantar da ku kuma mu faɗakar da ku. Sai kun ji mu.